Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Kallabi Tsakanin Raguna, wanda yake mallaki ne ga Mai Dambu. Yanzu ko za mu ci gaba. Kashi na 12. Ɗago fararen idanunta ta yi tana kallon shi cikin sanyin jiki, a hankali ta zare idanunta cikin nashi, tana mai wasa da mayafin da yake kare mata jikinta. A hankali ya zare mayafin, albarkatun ƙirjinta suka bayyana. Dago kai ta yi tana son kallon shi, amma yadda yake mata wasu abubuwan ya sa kunya shi ƙara turnike ta. Cikin kulawa ya ɗago haɓarta ya ce mata, "Ko ba ki son na fita fada ne?" Da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi. "To gaya mun me kike so?" ya faɗa yana sumbatar hannunta. Zuwa yatsun hannunta da suka sha lalle gwanin ban sha'awa. "Hmm," ta ce tana girgiza kai. A hankali ya kai kan shi wuyarta ya sumbata, ya tsiga jikinta ya mimmike, bata san lokacin da ta kai hannunta wuyan shi ba. "Kina son na ci gaba ne?" Da sauri ta ɗauki hannunta tana zara idanu. "To me kike so?" ya tambaye ta. Bayan ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi, yana mai janye mayafin da ke riƙe a hannunta. Sumbatar goshinta ya fara yi har zuwa ƙirjinta. Jan mayafin ya rufe mata, sannan ya miƙe yana ‘yar dariya. Saka kayan shi yake son ya yi, yadda ta rufe idanunta tana kallonsa sosai hakan ya bashi dariya. Baffan bai kalle ta ba, amma hankalin shi yana kanta kacokan. "Ina jinki." Dama yaushe zan je Gombe?" Jiyawa ya kura mata idanu, shekara kusan 4 bata taba tambaye shi ba, yau ta buɗe baki ta tambaye shi. Ya yi wa kanshi adalci kuwa idan har ya hana ta? Samun kanshi yayi da zama yana mai kallonta. "Kun yi magana da Inayo ne?" ya tambaye ta. Girgiza mishi kai tai, sannan ta ce mishi, "Allah ba mu yi magana da ita ba, ni ce dai na tambaye ta da kaina." Ta faɗa mishi hakan tana wasa da zaninta. "To, zan duba na gani." Ɗago kai tai tana kallon shi. "Allah ya baka iko," ta faɗa. Yadda ta maganar shi kanshi sai ta burge shi. Haka ya gama shirinsa tsaf sannan ya kalle ta. "Zan je na dawo na same ki ne, ko za ki koma gurinki? Duk yadda ka ce haka za a yi." Murmushin farin ciki ya yi sannan ya shafa gefen fuskarta ya ce mata, "To ki jira ni, kin ji ko? To Allah ya dawo da kai lafiya," ta faɗa tana mai ƙoƙarin sauka a shimfiɗar su. Cak ya yi sama da ita sai da ya ja wani dogon numfashi. "Matsoraciya kawai." Tura baki ta yi tare da cewa, "Baffan, kullum daga ka ce min matsoraciya sai ka ce min raguwa kawai. Ko sarauniyar raki, me yasa kake gaya min haka?" Murmushi ya mata mai sauti. "Ina magana kana min dariya," ta faɗa cikin jin haushi. Yana shigar da ita ban ɗaki, ajiye ta yi akan wani dutse da ake zama a banɗakin. Ya ce, "Duk ranar da kika daina kuka a shimfiɗar mu, ba zan kuma kiran ki raguwa ba, ko kuma in kira ki matsoraciya ba, ko kuma in kira ki mai raki ba," ya faɗa yana barin ta ban ɗakin. Murmushi kwance akan kamilalliyar fuskar shi. Yana fita ta shiga tura baki gaba tana faɗan, "Ba dole mutum ya yi kuka ba, abun kullum kamar abinci aka mai da shi." Riga bayan gidan gona. Kallon dabbobin bingel ta yi tana ji a ranta matuƙar ta ci gaba da zama a nan rabonta zai wuce ta. Don haka ta juya tana kallon rigarsu, ta san abu ne mawuyaci a ce za ta koma masarautar Gobe. Amma a wurinta damar da ya fi kowanne girma ta samu na tserewa zuwa ƙaddararta. Ta fi Fulani Aminatu kyau, ta fi Fulani Aminatu sura mai kyau. Ta fi ta cikar halitta, sannan za ta iya komai domin ba wa Sarki Bello farin ciki. Sai dai a lokacin da take wannan nazarin, Allah ya gama nashi ikon. Bayan ta gama zagaye da kiwonta, ta koma gida, a nan ta samu labarin ai Jauro ya ba da aurenta ga ɗan ƙaninsa, Jabbu. Da mugun gudu ta shiga ɗaki ta rufe ƙofar tana kukan baƙin cikin da ta rasa ina za ta saka rayuwarta. Don haka sai da ta zauna a wurin har dare ya raba sannan ta fito daga cikin ɗakin. Ko tsoron dare ba ta yi, ta bar gidan tare da gudun ƙaddararta. A tunaninta farin cikin da Aminatu take ciki ita ya dace ta same shi, ba wai Aminatu ba. Ta ya kamar Aminatu za ta zama matar sarki, ita kuma da danginta suna bauta a masarautar Gobar? Za ta tafi ko don ta sama wa ƙabilarta abin dogaran da ba za su ƙare a bayi ba. Wannan shine dalilin da ya sa ta ganin ita ce da damar da Fulani Aminatu take da shi. Ku ji wauta. Da gayya ta ƙi motsi don kar ya ce idanunta biyu, shi kuwa babban abin da ya shigo da shi ɗakin daban.
Amma ganin yadda ta kwanta kamar wata mage, sannan mayafin da yake rufe jikinta ya fitar da asalin ƙugunta zuwa mazaunanta. Don ma baya barinta ta huta, amma Fulani Aminatu mace ce da ake kira mace, irin matan kalangun nan ne da saman su a cike yake sakamakon murzar da yake samu. Haka ma ƙugunta shi ma yana bayyane da nashi ƙiran. Doguwa ce mai wata irin karuwar jiki, irin jikin nan da komai ƙanƙantar ado yana iya tafiyar da rayuwar wasu. Don haka ya zauna tare da ɗaukar alƙalamin shi da yake rubutunsa da ajami, ya fara rubuta labarinsu da yadda yake jin komai a kanta. Bai taɓa kamanta yin zane ba, sai gashi haka kawai yana kallonta yana zana ta a jikin wani farin fata. Tashi ya fita zuwa waje yana goye da hannunsa a baya, da sauri sarkin gida ya iso yana kallon shi ya ce, "Allah ya baka nasara, dare ya fara rabawa." Shiru yayi na wani ɗan lokaci kafin ya ce mishi, "Ina jin wani abu a raina, ina son a nima min allin da ake zane da su, daidai wanda zan iya zane a fatar ɓauna da fatar raƙumi. Maza ina jiran ka yanzu nan, Allah ya baka nasara, an gama," ya faɗa tare da juyawa da sauri ya bar gurin. Har zai shiga sai ya hango wucewar wasu mata, bai wani damu ba ya ci gaba da tsayuwa. Can sai ya ji babu daɗi, kawai ya gwada haurawa saman shan iskar shi yana zagaye a wurin. Hango mutane suna haƙa rami, ganin haka ya sa shi sauka da sauri tare da kiran masu tsaron ƙofar shi. Suka nufo wurin. Jakadiya Rama ce da wasu bayi maza. "Me kuke yi a gurin?" "Shi kenan mun shiga uku," Jakadiya Rama ta faɗa da sauri tana kallon ƙasa. "Me kuke yi a nan gurin?" Shugaban dakaru da suke tsaron ƙofar mai martaba ya kuma daka musu tsawa. "Me kuke yi a nan aka ce, ko ba kwa ji ne? Allah ya baka nasara. A yafe mana, tsautsayi da asara ne ya kawo mu binne." Sai kuma ta yi shiru. "Ku tafi da su." Haka suka tusa ƙeyarsu suna tafiya, yasa aka tone ramin aka ciro abin da aka binne. Sannan ya koma sashinsa da abin da aka tono yana mamakin yadda Jakadiya Rama ta zama haka. Duk aka raba ta da matsayin da take tunƙaho da shi. Wannan ce tambayar da ya kasa amsa wa kansa, kuma ya jiran shi ya kuma ɓaci, don haka ya wuce sashin Fulani Aminatu. Yana isa aka buɗe mishi ƙofar ya shiga da sallama. "Ina yau?" ta amsa cikin girmamawa tana mai rissuna mishi. A saninta dai Fulani Aminatu tana wurin shi, to ko wani abu ya zo ɗauka? Ta tambayi kanta. "Ko akwai wani abu ne a tsakaninku da Jakadiya Rama?" Ya tambaye ta yana mai kura mata idanu. Maganar ya zo mata ba zata, don haka a ɗaru da ta ce mishi, "Mu kuma? To me zai haɗa mu? Sai dai akan me?" Shiru ta yi domin ba su taɓa magana irin haka ba, don haka ta yi shiru sai da ya kuma tambayar ta. "Akan me?" "Jakadanci," ta faɗa a matuƙar firgice. "To," ya faɗa sannan ya juya ya bar sashin. Ko da ya koma ya samu sarkin gida da Galadima. "Lafiya?" suka tambaye shi. "Gashi can, ban san me ke damun mutanen gidan nan ba. Rama tana tada mun husuma kuma ina ƙoƙarin ɗauke kai daga gare ta, amma ba ta lura da hakan. Shekarunta da kuma sirikinta sarkin yaƙi nake dubawa, ba wai ban san me nake yi ba ne. Matuƙar aka samu sunan Fulani Aminata a cikin wannan abin da suke binne, tabbas sai na hukunta ta mafi girma da ɗaukaka a cikin masarautar nan, sai na hukunta ta mafi munin hukunci." Yana gama faɗar hakan ya shige abin shi, bai kuma magana ba. Ko da ya shige ciki tsayawa yayi yana kallon Fulani Aminatu da ke kwance. Mayafin rufe da yake yana da santsi ya salibe daga jikinta ya sauka har kan cikinta. Dukiyar fulaninta suna tsaye circir da su. Limshe idanunsa ya kafin ya kau da kanshi ya nufi banɗaki ya wanka. Ya jima zaune kamar bai da wani abin yi, hankali ya fito ya haura gadon ya kwanta. Yana sauke ajiyar zuciya bayan ya janyo ta jikin shi. A hankali ruwan da yake jikin shi ya shiga gangarawa na ta jikin. A matuƙar sanyaye ya juya yana fuskantar ta. "Baffa, me ke damunka? Na ji kirjinka yana bugawa da sauri da sauri." Tana maganar ne amma idanunta a limshe suke kamar mai magagi. Shafa fuskar ta yayi zuwa wuyanta, sannan ya saka bakin shi a haɓarta yana tsotsa. Shigewa jikin shi ta yi sosai tana sauke ajiyar zuciya akan fuskar shi. "Baffan Aminatu, ina jin kamar zan rasa ki ne. Shi yasa yake bugawa da sauri da sauri," ya faɗa yana mai sumbata goshinta. Gyara kwanciyar ta a jikinsa. "Babu abin da zai faru," ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya a karo na biyu. Gyara mata kwanciya yayi a jikin shi sannan ya lulluɓe ta. Tun da ya shiga ya bar su suka yi shiru, sannan suka tafi wurin dakarun suka tambaye su me ke faruwa.
Na suka gaya musu, sannan suka nufi wurin da aka ajiye shirgin. Ba su yi gigin taɓawa ba, sai dai kuma suna barin cikin gidan sarautar aka samu wani baƙin labari na mutuwar Jakadiya Rama da bayin nan. Kiran sallar farko da ya ɗaga shi kan shi na sarawa, a hankali ya janye ta a jikin shi, ya shiga banɗaki ya wanka da alwala, sannan ya nufi hanyar masallaci. Gusgus ɗin da dogarai suke yi ne ya ja hankalin shi. Bayan an idar da sallah ne yake jin labarin mutuwar Jakadiya. Idan ran shi ya dubu sai da ya ɓaci. A fusace ya nufi fada. Cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba sai ga dattawan fadar sun bayyana baki ɗayansu. Ba su taɓa ganin ɓacin ran shi ba kamar na yau. "A kira min Sankira, shine mai tsaron ƙofar gidan yari. Allah ya huci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri da afuwa." Ya miƙe bayan ya gama faɗa, sannan ya nufi can gidan yarin da yake cikin masarautar. Bayan kamar minti 10 sai ga su irin manyan mutane na jibge kamar kututturen bishiyar loko, wato bishiyar kuka. Zuwa yayi ya zube a gabansa. "Ta ya aka yi Jakadiya Rama da mutanen da aka kama suka mutu?" Waziri Zakariya ya wurga mishi wannan tambaya. "Allah ya baka nasara, wallahi jiya bana ƙofa sakamakon mai ɗaki na tana bisa gwiwa." A zafafa Sarki Bello ya kura mishi idanu. "San kira, waye a ƙofar jiya?" Galadima ya wurga mishi tambayar. "Allah ya taimaki Galadima, Sanda ne a bakin ƙofar jiya." "To maza a taho da shi," in ji waziri. "Allah ya huci zuciyarka. Maraba gasashe, ƙura ta ga bakin jaki," in ji Yarima Yakubu. Yadda Sarki Bello yake jin zai iya sakawa a bawa Yarima Yakubu kashi, don haka ya nuna shi da yatsa, sannan ya mishi alama da ya bar fada cikin tsananin ɓacin rai, cikin rashin mutuncin da ya saba ya buɗe baki zai yi magana, kai ya daka mishi tsawa. Take dogaran fadar masu fushi da fushin wani suka harzuka, kuma jira suke kawai su ga ya ɗaga murya su ƙaddamar maka. An hore su ne don haka, ko da daɗi ko babu daɗi, kullum cikin fushi da fushin wani. Haka rayuwarsa take. "Fita aka ce maka, me yasa baka da mutunci ne? Maza fita marar hankali, daga yau an dakatar da kai shiga harkokin fada," in ji Waziri Zakariya. Shigowar Sanda da dogare yasa Sarki Bello kura mashi idanu. Masu iya magana sun ce mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi. Abin da ya faru kenan ga Sanda, domin yana ganin shi a gaban Sarki Bello ya fashe da kuka ya ce, "Kai min rai, ka gafarce ni, na tuba, wallahi ni na kashe su." Limshe idanu Sarki Bello ya yi, san bai gamsu da hujjar Sanda ba, don haka ya ƙura mishi idanu kafin ya janye daga kallon shi. Lashe baki ya yi yana kallon yadda yake gumi. "Kana da iyali?" ya tambaye shi kafin ya ci gaba da cewa, "Ku mai da shi bakin aikin shi, a tabbatar da an yi suturar Jakadiya Rama cikin hanyar da ya kamata." Daga haka ya miƙe tare da barin fadar. Ban gane abin da Bello yake nufi ba. Shin ya bar Sanda ne? Miƙewa Galadima ya yi sannan ya ce, "Duk ɗiya nai da ya hana uwa ta yi kwance, ai shi ma ba zai kwana ba." Ya kaɗe alkyabbar shi ya gaba. Shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Imma ya kwaɗa da kai, imma ya dare da ƙafafunsa. Shiru fadar ya ɗauka domin maganar gaskiya magana suka gaya musu. Amma to duk wanda zai ji haushin wannan abun to tabbas yana da hannu cikin abin da ya faru. Don haka sai gashi shiru, babu wanda ya kuma tanka. Haka aka tafi jana'izar Jakadiya Rama. Bayan an gama aka dawo fada inda aka yi ta ƙananun maganganu aka. Sarki Bello ne ya sa aka kashe Jakadiya, wanda ba hakan ba ne, tsabar shari ne irin na mutanen fada. Shirin wurin ya ɗauka kafin Galadima ya ce, "Ina ga an rufe ɗaki da ɓarawo fa, domin duk wanda ya kashe Jakadiya Rama akwai wani abin da ya ɓoye ne. Haka kawai ba zai kashe ta ba, don haka ina da yaƙinin an yi hakan ne don a rufe bakin tsanya." Murmushin gefen baki mai martaba yayi yana kallon littafin hannunsa. "Eh to kana da hujja kai ma?" ya tambaye shi. "Ba ni da ita, amma yadda aka kashe Jakadiya ya isa ya tabbatar da hujjar da nake da ita. Sannan idan ka dubi yadda ake gararan ba da zancen, dole ya taɓa kowa naka," in ji Galadima. "Ba na jin haka kuwa, kawai ina nazarin rayuwar al'ummata ne." Daga haka ya miƙe tare da nufar inda tukwanen shuka suke yana mai tsayuwa a wurin. "Ba na jin akwai wani kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Ina son na ɗauki Aminatu zuwa Gombe. Tafiyar makonni ne. Allah ya nuna mana," Galadima ya faɗa yana mai miƙewa yana cewa, "Amma ba za ka bar masarautar nan yanzu ba sai ka gyara wasu al'amuran," domin juyawa yana kallon shi. Hango Fulani Aminatu ya tana tsaye a bakin ƙofar shigowa, ganin Galadima ya sa ta mai da takalminta za ta juya. "Shigo," ya ce mata yana kallon ta. Girgiza kai ta za ta juya. Tana ƙara jan mayafinta dokin fuskarta. Juyawa Galadima ya wanda ya daidai da juyawa ita ma.
Bisa tsautsayi kawai ta tafi lu za ta faɗi. Aminatu ya kira sunanta da ƙarfi wanda idan ba wani ikon Allah ba, kaf masarautar babu wanda bai ji kiran ba. Da mugun gudu ya nufi ƙofar, ya samu ta gungura can sai ƙoƙarin tashi take amma ta kasa. Da sauri ya isa gare ta ya ɗaga ta yana kallonta yadda goshinta da hancinta suke zubar da jini. "Baffan, ba wani ciwo bane ba fa," ta faɗa a wahale. Saka fara alkyabbar shi yana goge mata hancin kafin ya ɗauke ta, don har dakaru sun fara zuwa, ya nufi turakar shi da ita. Wannan dalilin ya sa kowa ya kama gaban shi. Ajiye ta yayi a bakin gado yana kallon yadda take lumshe idanunta. Tabbas ya san tana da haƙuri da juriya, bai zata na yau zai zarce na kullum ba, don haka ya shafe gefen fuskarta yana kallon yadda take ajiyar zuciya. "Sannu kin ji, na ji tsoro sosai." Miƙe waye ya nufi banɗaki ya ɗauko ruwa a wani tasa, sannan ya zo ya wanke mata fuskarta da hancinta kafin ya zuba mata idanu. "Me kika zo yi a wurin nan?" Hawayen da take dannewa ne ya shiga saukowa, bakinta yana rawa ta ce mishi, "Me yasa aka kashe jakadiya?" Ɗago kai ya yi ƙura mata idanu kafin ya miƙe tsaye da nufar bakin ɗaki ya zuba ruwan, sannan ya fito ya nemi wuri ya zauna. Kallonta ya yi na wani lokaci kafin ya ce mata, "Wa ya turo ki?" Yadda ya maganar babu wasa ko sassauci yasa ta ɗago kai ta ce mishi, "Babu." "To daga yau kar na kuma jin kin shiga harkokin masarautar nan, kin ji ko?" Hawaye shar ya sake sauka daga fuskarta ta ce, "Naji." Kallon ƙofar ɗakin yayi tare da cewa, "Na san Inayo tana jiran ki. Je ki." Miƙewa ta za ta fara tafiya, amma ina, ta koma ta zauna tare da riƙe ƙafarta. Kuka ne ya ƙwace mata tana yarfe hannu. A hankali ya tashi ya fara ɗauko kayan aikin da kanshi, ya ɗauko wani abu ya saka mata a bakinta, sannan ya koma wurin ƙafar ya ja. Wani irin ihu ta ƙara tana kuka tana komai, ya ja ƙafar sai da ya cire gocewa, sannan ya miƙe yana mai ɗaukar ta cake nufi sashinta da ita. Akan idanun Ajuji da za ta wuce ta hango su, ƙura musu idanu ta yi. Gani take yi kamar shigowar Fulani Aminatu gidan za ta iya yaɗuwa ta yi yabanya. Kwafa ta yi tare da barin gurin ta yi ta kanta. Bayan wasu makonni kamar 5, Sarki Bello ya shirya tafiya zuwa garin Gombe tare da Inayo. Yadda Fulani Amina take murna ba za ka taɓa tsammanin za ta yi shi ba. Ko ya aka yi dai dole ta yi ɗaukin zuwa ganin gida. Don haka aka shirya dakaru na musamman tun daga masarautar har zuwa wasu manyan masarautu, kama daga kan na Kano, Sokoto, Hadeja, Bauchi har zuwa Gombe. An shirya tsaf, ranar Laraba suka bar masarautar, inda ya bar wa Galadima ajiyar garin shi baki ɗaya. Suna barin masarautar, Bingel tana shiga masarautar, don haka aka samu saɓani a tsakaninsu, ba su ga juna ba. Tun daga lokacin da ta shiga masarautar ta fahimci ashe kuskuren ƙaddarar ta ce ta baro ta da gida. Domin masarautar cike yake da mugunta da zalunci, musamman da aka fahimci Sarki Bello baya ƙasa. Sannan shi kanshi Galadima bai san me ke tafiya ba. Wani abin da ya sa aka kasa cimma Galadima saboda shi ma ta kadarin mutum ne. Hatsabibi ne na gaya wa mutanen gari, jan wuya ne da ya ƙware a rashin mutunci, kuma abin da ya sa yake biya halayyar shi amincin da ke tsakanin shi da Sarki Bello, shi yasa bai cika shiga damuwan kowa ba. Da kuma Allah ya sa aka wurga shi da riƙon ƙwarya, sai ya fidda haƙiƙanin gaskiyar shi. Ko da Yarima Yakubu ya so mishi iskanci, ya rufe idanu ya sa aka ba shi kashi, ya kuma tabbatar mishi an haramta mishi shiga harkokin masarautar Gobir har abada. Idan kuma ya sake ya shiga, to ya kwana da sanin sai ya sheƙa lahira. A inda Bingel take, sashen Ajuji aka kai ta, a nan kuwa Yakubu yake ɗiban mata babu ruwan shi. Ko da Galadima ya ji labarin haka, ran shi ya ɓaci, don haka ya saka aka kamo shi, ya kuma sa sarkin bulala ya zane shi, kuma ya saka aka raba bayin. A cikin waɗanda aka raba har da Bingel, inda aka kai ta gidan Ciroma. Cikin kwanaki 5 da suka bar masarautar yana cikin kwanakin da Aminatu ba za ta taɓa mantawa ba a rayuwarta. Domin ya ajiye sarauta, bawan Allah nan ya shiga bayyana ƙaunar shi a gare ta kamar zai cinye ta. Haka kawai ma a ranar na shidan da barin su masarautar ya ce a yada zango. Bawan Allah nan tun da ya fito ya yi sallah ya koma ɗaki ya shiga turje 'yar mutane, da ƙyar ya fito sallar magariba da isha. Aiko yana komawa ya shiga dasa bama baman ƙaunar shi, ita ma mara kunya ta saba da halin shi, haka take amsar shi a duk yanda ya zo mata, kuma ya nuna buƙatarsa gare ta. Wani irin mahaukaciyar ƙauna suke yi wa junansu kamar za su cinye kansu, har suka isa masarautar Kano. A nan ma sai da sarkin Kano ya yi mishi hannunka mai sanda kafin ya ƙyale 'yar mutane ta huta.
Haka suka yi ta sauka a masarautu daban-daban har suka iso masarautar Bauchi, kwanansu 5 a Bauchi sannan suka nufi masarautar Gombe. Sun bar Bauchi sosai har sun isa Dunduma, suka yi karo da gawarwakin mutane, kuma da alamu fatake ne. Don haka ba su yi yunƙurin wani abu ba sai da suka gaya mushi, don kanshi ya fito yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Hango wani gawurtaccen zaki yayi ya nufi keken dokinsu. "Kai!" ya faɗa da ƙarfi, amma ina, har zakin nan ya samu damar bangaje keken dawakin da suka gan shi a fusace suka tsinke domin tsira da rayuwarsu. Kamar wani aikakke, domin burin shi bai wuce yi ta wasan ta maula da keken ba, har ya kai ga ya fasa ciki ya zaƙulo bil adama ɗin da yake cikin keken ba. Sai dai kash, ihun Sarki Bello ya tsayar da shi ya ƙame ƙam. A fusace ya juya ga Sarki Bello da yake tunkara shi gadan-gadan. Wohoho, faɗuwar gaba asarar namiji. Cikin tsananin fushi da fusata Sarki Bello ya tare da ambaton Allah ya wurga wa wannan zakin, amma ya kauce. Tabbas abin ba ƙaramin al'amari ba ne, don haka kamar waɗanda aka tunzura su suka fuskanci juna da mugun gudu. Sarki Bello ya rungume zakin suka fada can ƙasa rafin Dunduma. Burin zakin ya fasa kan Sarki Bello, shi kuma Sarki Bello burin shi ya fada cikin ruwan. Gashi zakin ya ji masa ciwo da faratan shi, wato kumbar shi. Jini ne yake zuba sosai. A can kuwa dakaru sun yi nasarar ciro Fulani Aminatu, amma ta jigata sosai domin ta buga ta ko'ina. Gyara mayafinta ta yi sannan ta ce musu, "Ina Baffa?" Gurnanin zakin da suka ji ya sa ta miƙewa ta nufi wurin suna tare, ina ta karta a guje har bakin ruwan. Su ma dakarun suka iso lokacin baka ganin komai sai jinin da ya ɓata saman ruwan. Wani irin dafa ƙirji ta yi ta fasa wani uban kuka tare da sake kiransa da ƙarfi, "Baffam!" Za ta shiga cikin ruwan, Inayo da suka samu damar isowa ta kamo ta. "Don Allah ki sake ni, wayyo Allah na, Baffam, wayyo, kar ka tafi ka bar ni, don Allah ka fito mu tafi," ta kuma faɗa da ƙarfi za ta shiga cikin ruwan. Wani juyi suka yi a cikin ruwan, zakin yana wani irin kuka na neman agaji, suka kuma nutsewa. Ba a kuma jin ƙararsu ba. Da gudu Fulani Aminatu ta ƙwace ta faɗa cikin ruwan tana neman shi. Ihu take tana shawagi a cikin ruwan kamar an ce ta juya ta hango gawar zakin a saman ruwa. "Baffam!" ta faɗa da ƙarfi tana kuka. A hankali ya sako hannun shi ta cikin ruwan ya ja kafaɗarta ta faɗa cikin ruwan. Ji kake tsundum. Fulani Aminatu suka faɗa da ƙarfi. Ɗago hannunta ya yi daga cikin ruwan yana musu alamar su tafi kawai. Juyawa kowa ya sumi-sumi, ko da ta nutsa cikin ruwan ƙoƙarin tashi take yi ya sakalo hannunta. Yana murmushi, a hankali ya janyo ta har wurin da ƙafarta ba zai iya kaiwa ba. Ɗago ta yana kallon yadda take shaƙar iska. Ya ɗago kanta saman ruwa. "Ke zata na mutu ne?" Ai kuwa sai ta fashe da kuka tare da rungume shi. "Baffam, na ji tsoro sosai," sun ba da bakinta yana cewa, "Ni ma na ji tsoro. Sai kawai na ga sabida yar kwailata na yi faɗa da zaki." Tura baki tai tana faɗa, "Ne ba kwaila ba ce," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. "To Fulani, kar ki manta nan ba za ki iya tafiya ba, sai dai ki nutsa, don haka a jira na fito da ke ko?" Kwalla ne ya cika mata idanu, baki ɗaya ya gama rena mata hankali. Za ta tambayi Innayo ta ji me yasa yake kiranta da kwaila. Komawa ta yi ta kife kanta a ƙirjin shi, sai yanzu ma take jin tsoron biyo shi cikin ruwa da ta yi. "Ka yi haƙuri ka fidda ni waje," ta faɗa kamar za ta fasa kuka. "Hmm," ya faɗa cikin jin da raɗaɗi, sannan ya ware idanunsa a kanta. "Sai kin yadda da ke kwaila ce." Ai kuwa sai gashi ta harzuka, halin Fulani ya motsa. Kawai ta ƙwace daga jikin shi ta fara ƙoƙarin fitowa waje. Ai kuwa yana sane ƙyale ta, ganin za ta nutse ya sa ya biyo ta tare da ɗaukar ta a kafaɗar shi har waje. Ya shimfiɗe ta a yashi sannan ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Kallon riga ta yi yadda ya kwanta a jikinta sakamakon jikewar da ta yi, lallai kwaila ta fara girma, na ga ƙirjin ba laifi. Da sauri ta juya mishi baya tana tura baki. Don haushi ma tashi ta yi tana ƙoƙarin barin gurin, ya kamo hannunta ta koma kan shi, rungume ta yayi sannan ya sumbaci hancinta zuwa bakinta yana kallon yadda take matsar kwalla. Miƙewa ya ce, "Kar ki yadda ki fito a bayana har mu isa wurin kekenmu." "To," ta faɗa.
A hankali suke tafiya, tana bayan shi yana gabanta, har suka isa wurin keken doki. Tantin da aka kafa musu ya nufa, tana biye da shi a baya. Suna shiga ya zube a saman kilishin da aka shimfiɗa. Ya ce, "Wayo Allah, na gaji sosai," ya faɗa yana kallanta. Masa gado bar mu kwana nan, sai da aka ci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.